An tsinci gawar wani mai shekara 62 a duniya mai suna Moshood Lasisi a ɗakinsa da ke unguwar Ayede Ogbese a ƙaramar hukumar Akure ta Arewa a jihar Ondo. Lasisi ya rataye kansa ne kafin matarsa da yaransa su dawo daga gona kwanaki 2 da suka gabata. Bayanai sun ce bayan dawowar iyalan nasa ne matarsa Ladidi Evangelist Victoria Lasisi ta riƙa ƙwanƙwasa ƙofa ba tare da jin motsinsa ba. Daga bisani sai ta leƙa ta taga, inda ta yi ido huɗu da gawarsa rataye tana rito a jikin wata igiya da ya ɗaure kansa. Ganin haka ke da wuya ta ƙwalla ihu, lamarin da ya janyo hankalin makwabta suka fito babu shiri domin kawo ɗauki. Shugaban Kiristoci na Najeriya reshen yankin, Fasto Oyedeji Adeleni ya bayyana lamari a matsayin abin takaici da kuma mamaki kan dalilin da ya sa mutumin ya kashe kansa. Faston ya ce duk da cewa mutumin na da matsalar ƙafa, matarsa da yaransa suna kula da shi. A ƙoƙarin jin ta bakin jami'in ɗan sanda a yankin, abun ya ci tura.